Jami'an DSS sun kama Malam Baffa Hotoro shi da mai ja masa baƙi. Sanarwar ta fito daga ma'aikatar addinai ta jihar Kano daga bakin kwamishinan harkokin addinai Dr. Muhammad Nazifi Bichi. Malam Baffa Hotoro ɗaya ne cikin malaman da suka yi sakin zance akan janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Kai ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta, shi ma ba ma buƙatar taimakonsa, ba ma nema.
Hakan ya biyo bayan irin abin da wani fitaccen malami, Malam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, ya furta a lokacin da yake wa'azi a ƙoƙarinsa na kare tauhidi.
Ba mu san taimakon Shehu Usmanu, kai na manzon Allah ba mu san
Dama dai ita gwamnatin jihar Kano ba ta wasa ko sanyin jiki wajen hukunta duk wanda ya ƙoƙarin taɓa darajar wani, balle ya ce zai taɓa darajar wanda al'umma take cin arzikinsa, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Har yanzu dai mutane suna dakon ganin matakin da gwamnatin Bauchi za ta ɗauka a kan Malam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Wasu daga cikin manya-manyan malamai sun yi kira ga a yi gaggawar hukunta shi.
Zaka a gaggauta ɗaukan mataki akan waɗannan zindiƙan fasikan, kuma a zartar da hukuncin da ya dace. Taba annabi ba abin wasa bane ba.
Wasu manya-manyan malamai sun yi kira ga gwamnatin Bauchi ta yi gaggawar hukunta Malam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi.